Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau bayanin da zan yi, zan kawo wani magani ne mai matuƙar muhimmanci ga mutum mai tsoron Allah. Ba kowane magani ba ne ba illa maganin da idan kai amfani da shi, in Allah ya so ya yarda, za ka samu kuɓuta daga aikata wani aiki na saɓo. Mutumin da Allah ya jarrabe shi da wani abu wanda yake saɓon Allah ne, ko kuma abu ne wanda bai dace a ce mutum yana yin sa ba, ba daidai ba ne ba. Kuma zai zamana kai kanka idan ka aikata kana jin ba daɗi, har ma kana son ka daina. To wannan magani da zan faɗa shi ne naka, ma'ana dan kai zan faɗa ko kuma dan ke zan faɗa. Duk da kasancewar shi harkar saɓo abu ne na shaiɗan, yana da daɗin aikatawa kuma yana da wahalar dainawa. Wani yana yin saɓo amma bai yadda saɓo yake yi ba, wani kuma yana yi amma bai so ya daina, wani kuma yana yi amma ransa yana ɓaci, baya son ya ga yana aikata wannan abun da kansa. To in Allah ya yarda wannan magani da zan faɗa, in dai kai amfani da shi, za a samu biyan buƙata insha Allah. Abubuwa ne ƙwaya biyu kawai ake haɗawa. Na farko shi ne kaucin gamji. In aka ce kaucin gamji, abin da ake nufi kauci shi ne wani kalar ganye ne yake iya fitowa a jikin kowace bishiya wanda yake ba iri ɗaya ne da asalin ganyen bishiyar ba. Wannan shi ne ake nufi da kauci. Mafi yawa za ka samu akwai bishiyar da za ka ganta ta fito, amma a can samanta ko gefenta sai ka ga wata kalar ganye ya fito daban wanda ba iri ɗaya ne da ganyen bishiyar ba. Hakan yana faruwa ne idan bishiyar tsuntsaye sukan ɗan hau, in tsuntsaye suka je suka ɗauko ɗan wata itaciyar suka sake shi a kan wata itaciyar wacce ba ɗanta ba ne ba, iccen shi kuma wannan ɗan itaciya sai ya samu ɗan rami ko wani ɗan kogo kaɗan ƙarami a ciki ya shige. In ya shiga, ruwa ya ɗan dake shi, ya haɗu da sinadaran da ke cikin wannan bishiyar, sai ya fitar da wani kalar ganye wanda ba kalar ganyensa na asali ba kuma ba kalar ganyen inda ya faɗa ba. Wannan shi ne kauci. In aka samu wannan kauci, sai a nemo saiwar kanya, saiwar iccen kanya. In aka samu, sai a haɗa a daka. In aka daka aka yi garinsa, kullum sai mutum ya ɗebo ya zuba a cikin ruwa. In ya zuba a cikin ruwa, sai ya kamfata da hannunsa ya sha, sai kuma ya yi wanka da ragowar. In Allah ya so ya yarda, sati guda ya yi yawa in dai mutum yana yin haka, insha Allahu zai da kansa zai ji baya ƙaunar aikin saɓo wanda yake aikatawa, kuma zai bar shi da yardar Allah. Wannan magani yana da matuƙar muhimmanci. Ina fatan addu'ar alkhairi daga mutane masu alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.